Okay, welcome to this program As It Happen for Campus Life. Za mu so mu san shin wace ce Maryam Garba? Menene ya baki dariya kuma? Menene ya baki? Za mu so mu san menene ya baki dariya kuma?
Ai ana iya Ana iya cutting ko?
A'a, wannan dariyar da kika yi sai kowa ya gan shi. So ina jin ki. Me yake faruwa a makaranta? Okay, welcome to this program As It Happened for Campus Life. Today, I'm live with Maryam Muhammad Garba. Maryam Muhammad Garba, you're welcome.
Thank you.
Kin zo lafiya?
Lafiya ƙalau, Alhamdulillah.
Ya makaranta? So me zaki ce mana yau ga shi kina Frontiers TV kuma tare da mu a wannan program ɗin na As It Happen for Campus Life. Muna so mu san menene ke faruwa a campus ɗin a makarantar da kike, da na san cewa ke ma ɗalibar jami'a ce. So ina jin ki, me yake faruwa a makaranta?
Masha Allah. To ai tun da aka ce makaranta ya ƙunshi abubuwa da yawa da yawa sosai. To ba abu ɗaya ba, ba abu biyu ba, ba abu uku ba, ba za su irgu ba saboda an haɗa mutane ne.
Muna so mu san wani irin rayuwa ake a makarantar kuma me ke faruwa mare a campus ɗin.
I'm getting there.
Ko kuna cikin wani duniya ce kamar yadda na fahimta?
Ƙwarai da gaske.
Su ɗalibai suna cikin wani duniya ne wato a makaranta, bayan kuma jama'a da suke ci gaba da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa su ma suna cikin wani duniya ne, kowa da irin yadda yake tafiyar da al'amuransa.
Gaskiya ne wannan.
So yaya kuke yin naku?
Ƙwarai da gaske. Ka san dai rayuwar student a ko'ina ba karatu ba iya karatu bane ba kaɗai. Akwai other lives a cikin campus.
Wasu irin rayuwa ake a wurin?
Yawwa, to ka san guri ne da aka haɗa different people from different places haka, yawa, different backgrounds.
States, Some ma sun zo daga wani country ɗin ma, it depends on
Of course. Yawwa, to zaka ga abubuwa kala-kala waɗanda suka sha bamban da kai naka ko addininka ko tradition ɗinka ko yanda kake mu'amala. To zaka ga halaye daban-daban, kowa da kalan yanda yake yin abubuwansa.
To kamar yadda kika ce za a ga halaye daban-daban, wasu irin halaye ne suke cikin rayuwar ɗalibai a makaranta? Masu kyau da marasa kyau, muna so mu sani.
Gaskiya ne, in kana zama da mutane you learn from them. Zaka ga yanayin ɗabi'a wasu, wasu sun taso like an ba su upbringing mai kyau Daga gida, suna da tarbiyya, suna da addini, both Christians da Musulman nake magana.
daga gida.
In Sunday yayi zaka ga they are very good in je Church, yes.
Za su tashi su je coci.
Musulman ma kuma zaka ga very prayerful.
Su ma su je masallatansu.
Of course. So wasu kuma is otherwise, zaka ga they are just there for the party life.
To a wannan ƙarnin da muke ciki, ga yanayin economic situation na ƙasa Najeriya kenan da kuma sauran abubuwa dai wanda ke duka sun ba da gudunmawa wajen canjin da al'umma suke fuskanta. Yaya ku ɗalibai kuke ainihin gudanar da rayuwarku a cikin makarantar economically?
Gaskiya dai for our school zan ce ba mu da wani irin, ba mu da wannan problem ɗin tun da ka ga mu a hostel ɗinmu. Misali idan ni yau ina da shi, friends ina ba su da shi, za mu zauna mu ci nawa, Eh, mu rufa wa juna asiri.
Za ku yi sharing. Masha Allah.
Haka zalika su ma ɗin ranar da bani da shi za su bani. So mu gaskiya ba mu cika facing ɗin irin ya yi affecting kowa economy, ka gane? Amma irin yadda muke yi, ba mu cika samun problem da harkar abinci ba, feeding gaskiya, tunda in mun zo muna haɗa kayan abincin mu ne.
Su makarantar sukan ba da nasu, sukan ba ku abinci ko
Gaskiya ba sa ba mu. Akwai dai cafeteria a cikin school da aka ba da discount akan in a waje zaka siya bai kai cikin school ya na school ya fi araha gaskiya.
Saboda ɗalibai ne ke wurin.
So wannan kaga sun ba mu gudunmawa mai kyau sosai.
Kuma abincin yana da daɗi gaskiya.
Masha Allah. So wani irin
Harkar dai yanda economy dai ya affecting ɗinmu, abin ba zai wuce transportation.
Transportation. Okay, da inda kuke zama zuwa inda kuke zuwa karatu yana da nisa ne da
Duk da ma muna da school bus, shi yake kai mu, but kuma wata rana if you don't catch up with the school bus, you have to take
What is the name of this school?
Capital City University.
Which state? Here in Kaduna?
No, in Kano.
Kano State.
State, yes, of course.
So, amma I think this is the first time da nake jin wannan makarantar. A ina take a Kano?
Tana Maitama Sule Road a cikin Nasarawa GRA.
A cikin gari kenan ma.
Kano. Yes.
Okay. To yaya karatu yake a makaranta? Ana karatu sosai malaman?
Gaskiya ana yi. Ba a wasa, musamman din da muka dawo 300 level first semester nan. It hasn't been easy gaskiya. They are very tight with the academic abun calendar namu. Sun cancanza abubuwa kuma like an ƙaro mana lecturers, irin ana karatu sosai gaskiya.
Wasu sukan ce ai ɗalibai a makaranta ba su tsafta, za ka ga irin suna zuzzubar da datti ko ina da sauransu, kuma in ka shiga ɗakunan su sai ka ga babu kyan gani. Ku yaya naku yake kasancewa?
Mu kaga tun da private ne ba mu da wannan problem ɗin, cause we have nannies all over and they make sure everywhere is tidy up. Ka gane? They come 6 working days.
Kullum.
Kawai ran Sunday ne ba sa zuwa.
To.
But tun daga Monday har Saturday za su zo, they wash the toilet and they sweep the whole hostel.
To shi ranar Sunday ɗin da basa ranar Sunday ɗin da basa zuwa ya kuke yi?
Yes, we do it ourselves.
Kuna yi ɗin?
Muna yi gaskiya. Ranar ma an fi yin aiki saboda like you get to do it your own way.
Akwai irin makarantu za ki ga akan yi competition tsakanin wannan gida da wannan gida, ko wannan hostel da wannan hostel, wato gidan ɗalibai ko a ce sassan ɗalibai kenan ko da wancan shiya ta ɗalibai. Akan yi irin competition a ce kila ko na tsafta na rigan sa kayan ɗalibai ko kuma environment na shi kanshi.
Eh to gaskiya mu school ɗinmu ba su fara wannan ba. I don't know, maybe nan gaba za su zo su yi introducing ɗin shi, but for now
Ba a yi. Usually ana san yawancin government school suna irin yawan yawaita irin wannan.
to gaskiya mu gaskiya ba a yi saboda kaga ba mu ma muke yin aikin ba, so it won't make any sense.
So amma competition tsakanin makarantanku da wasu makarantu fa a jihar Kano? Ko wajen ma jihar Kano.
To ka san Kano akwai universities da yawa yanzu, private especially.
Haka ne.
So akwai competition sosai. Kawai dai duk dai they are competing, but na san school ɗinmu is the best.
Masha Allah, abin da nake son tambaye ki nace to yanzu za ki iya gaya mana shin da ita wannan makarantar taku da kuma sauran makarantu da suke jihar Kano, yaya za ki assessing ɗinsu in terms of education, coaching na su malamai da kuma ainihin coordination na su ɗaliban, yadda suke coordinating kansu da sauransu?
Gaskiya ne.
Ya za ki yi rating makarantar taku compared to sauran makarantun da ke cikin Kano?
Eh gaskiya I know other schools. I have friends there and I can boldly tell you school ɗinmu gaskiya they are really trying. They are really really trying.
Su wannan makarantun naku, kike ce menene sunan makarantar?
Capital City University.
Capital City University.
Kano.
Kai, amma to makarantar tana da arha har 'ya'yan talakawa suna shiga ko kawai sai 'ya'yan manya irin ku?
Wallahi a'a, kowa yana iya shigowa.
Kowa na iya shiga har da irin mu? Za mu iya karatu a makarantar?
Sosai ma kuwa.
To shikenan, inda zaki bari da sai in tambaya in ce to me ake biya kuɗin makaranta?
To kowane course ai da kuɗinsa gaskiya.
Okay, per course. Kowane course sai an biya wani kowane course 500,000.
Definitely, definitely. Gaskiya eh, gaskiya ba course ɗin 500 ma school ɗin namu.
Seriously?
Gaskiya babu.
Babu wata course da ake biyan 500,000 a makarantar?
Mm-mm. Lowest ɗin shine 950, kai ba 950 ma dai.
A ban fahimta ba. Kina okay, wato kowane course, kamar a ce zan karanta engineering a makarantar. So engineering the lowest Okay, tuition ɗin daban ne.
Tuition ɗinka daban ne.
Per year?
But kuma za ka iya raba shi in percentage 50-50 ko 30 40-40. Ko haka.
30 40 40 making 100. No, 40, yeah.
20 20 40 40 Ko 50 50.
Exactly, 20 40 40. Ko kuma ka ba da 40 30 30. Haka.
Ko 50 50 ba.
Ko 50 50. Meaning ka biya ko sau uku ko sau biyu ko kuma in kana so ka biya sau ɗaya.
Ko ka biya sau biyu ko kuma ka biya duka. Tabbas.
To idan ka biya sau ɗaya, idan ka biya sau biyu, kana so ka biya sau biyu, sai ka fara biyan first quarter ɗin.
So har aka zo jarabawa, ana ya ake a gane cewa wannan ya biya, wannan bai biya ba?
Through your exams card. Saboda exam card ɗin, you have to take it to the bursary and you sign. So if you get there and you don't have, if you, your payment is not complete, so they won't sign your exams card. While getting to the exam hall, ba za a bari ka shiga ba sai da shi.
To amma me zaki ce? Yanda kuke wannan makarantar, kin ce kowane course karanci shine 900,000. Kin ga kusa da miliyan 1 kenan a wannan City Capital School ko?
Gaskiya ne. Capital City.
Okay, Capital City University.
Yes. Tabbas.
To yaya kike ganin yanayin yadda ɗalibai suke ɗaukan karatu a wannan makaranta? Yana going along with wannan kuɗin da ake biya?
Kowa ka san da yanda yake yi? To wasu dai they are not serious gaskiya.
Despite irin kuɗin da iyayensu suka kashe?
Sosai ma kuwa.
Okay. Maryam Muhammad Garba, kina ba mu bayani akan yanayin yadda ɗalibai suke karatu a makarantar naku, looking at cewa makarantar yana da tsada sosai.
Gaskiya.
Ƙarancin school fees ɗin makarantar per course shine 900,000, kusa da miliyan 1 kenan.
Gaskiya ne.
So me za ki ce a yanayin, me kika ce a yanayin yadda wato shi karatun yake tafiya? Ɗaliban suna ɗaukan karatun, sannan kuma shin akwai a cikin ɗaliban akwai wanda suke iya ɗaukan nauyin kansu wajen biyan kuɗin makarantar ko duka iyaye ke biya?
Sosai ma kuwa, akwai su da yawa. Ka san su 'yan Kano yanda suke?
Na'am.
Ba sa zaman banza gaskiya, su kasuwa suke shiga.
Yaran samarin jihar Kano.
Eh, za ka ga wata sa'in ma kafin su zo school sai sun je kasuwa ko kuma daga kasuwa su zo school. So they all have businesses they are running.
To in na fahimci Hausanki, wato har 'ya'yan 'yan kasuwa wanda yake ba wai iyayensu ba 'yan boko ba ne suna biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta
Ƙwarai da gaske. Ai majority ma 'yan Kano gaskiya su ba bokon suna yin ta ba ne don wani abu, kawai dai su samu digiri ɗin ne. Su kasuwa yawa kuma su zama exposed a yawa Ƙwarai da gaske.
Don su san yadda za a yi su gudanar da kasuwancinsu ne a duniya da ƙasan gabaki ɗaya.
To za ka ga su sun ɗauki kasuwarsu da muhimmanci. Don wani kafin ya shigo campus ba sai ya je kasuwa, daga kasuwa sannan ya wuce school. Akwai irin wannan gaskiya sosai.
Masha Allah, to jama'a, muna nan tare da ku a cikin wannan shiri namu na As It Happen for Campus. Tare da ni akwai ita Maryam Muhammad Garba, sai ni mai gabatarwa Safwan Muhammad Shafi'u.